Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu ya saba ɗauko muku dukkan irin abin da ake ciki a Arewa 24. Mu nuna muku domin jin daɗin ku da ilmantuwa da nishaɗantuwa. To yanzu za mu tafi shafinmu na sada zumunta mu ga irin ƙorafe-ƙorafe da shawarwari da kuka turo mana. Ku biyo mu domin ganin me shirin ya ƙunsa. Zara Muhammad ta ce, "Ina da tambaya, ina da Go TV amma har yanzu ba na ganin Arewa 24. Ko me matsalar? Wayar min da kai."
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malama Zara Muhammad, muna matuƙar farin ciki a madadin hukumar gudanarwa ta Arewa 24 wani tambaya kika yi akan Go TV. To a halin gaskiya Go TV da muka ɗora tashar Arewa 24 yanzu haka tana aiki a garuruwan Lagos da Enugu da Ibadan. Insha Allah cikin watan 12 za a ga Arewa 24 a Go TV a Abuja. Sannan kuma daga cikin sabuwar shekaran Allah, daga January, a watan 1, a Janairu zuwa Fabrairu, insha Allah za a ga Go TV, Arewa 24 Go TV a dukkan sassan Najeriya insha Allah. Amma kamar yadda muka faɗa, Arewa 24 tana nan a DSTV channel 261, kamar yadda bature ke cewa 261. Kuma muna farin ciki ƙwarai, kuma daga jin wani tambaya mun gamsu kuma mun yarda cewar ana biye da tashar Arewa 24 a koyaushe, kuma muna matuƙar farin ciki. Makasudin sa wannan tasha a DSTV da GoTV don mutane suna tambayar mu, to za mu ɗauke ta daga Eutelsat ne? A'a, Arewa 24 tana nan insha Allah a Eutelsat, ga kuma mutane suke Saudi Arabia da suke Libya tana nan a Arabsat. Muna nan kuma za mu bar inda mutane suke kallo ba a biya ba. Wannan abin da muka sa a DSTV saboda masu ba mu talluka sun fi son a saka tallan sa DSTV, shi yasa mu muka hau DSTV. Kuma su ma DSTV suka neme mu saboda farin jinin Arewa 24, suka ce ya kamata mu zama hau DSTV. Saboda haka muna nan yadda aka san mu, kuma a duk hanyoyinmu na kafofin sada zumunta irin su YouTube, irin su duk dai haka social media, Facebook, da masu kallon mu a Instagram, ko ina za a same mu. Saboda haka muna nan kuma muna sauraron ku, kuma da zarar mun ji irin wannan shi sa muka maza muke amsawa, kuma muka ce bari mu amsa da kanmu domin maganin wai. Amma DSTV tana nan insha Allahu a channel 261 Arewa 24 da kuma Go TV channel 101. Kamar da na faɗa, yanzu haka mutane suke Lagos suna kallon ta Go TV, mutane suke Ibadan suna kallon ta, mutane suke Enugu suna kallon ta. To in Allah sa da cikin watan 12, wannan kamar mai ta kana nake, za a ga Arewa 24 Go TV channel 101 a Abuja. To insha Allah kuma daga cikin sabon shekara, insha Allah, Allah kai mu muna raye, za ga DSTV, za ga Arewa 24 a Go TV channel 101 a dukkan shauran sassan Najeriya in Allah yarda. Muna kuma farin ciki ƙwarai a madadin hukumar gudanarwa ta Arewa 24, muna matuƙar farin ciki da ganin yadda masu sauraron mu da masu kallon mu suke ƙara aiko mana da tambayoyi don fahimtar yadda ayyukanmu suke.
Salu A. Hassan ya ce, "Assalam Arewa 24, don Allah ina son a man takaitaccen bayani akan maganin ciwon jeji, kansa, da kuma hanyoyin kare kai daga kamuwa da wannan cuta. Na gode, na kuma jin daɗin shirye-shiryenku. Salu Hassan Misau, jihar Bauchi State."
To Malam Salihu A. Hassan, mun ji tambayar ka, ko kuma in ce korafin ka, kuma insha Allahu korafi ya kaɗu don ka zo hannun da na tabbata korafuffukan da kuke turowa sukan yi tasiri, inda a daidai wannan lokaci zan sanar da kai cewa a jerin shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye ba mu bar komai ba, inda wannan fanni na lafiya jari yakan taɓo maganganu da suka shafi cututtuka da dama wanda suka addabi al'umma. Saboda haka ne wannan shirye wannan tambaya da kai na maganan kansa, kana so ka san yadda za a magance ta da kuma matakan da za a ɗauka wajen kare kai daga ita. Ina mai maka albishir cewa za mu kawo maka wannan shiri, duk da dai mun kawo shi a baya, kuma a gaba ma ko wanda already muka yi recording muka ajiye saboda irin ku in kun tambaya insha Allah sai a sake haska muku ita. Likita na nan yayi cikakken bayani daga mataki na farko na kansa har zuwa ƙarshen ta, da kuma yadda za a kare kai daga ɗaukan wannan cuta, da kuma da yadda duk da dai na ji likita ya ce akan gaje ta. To amma duk da haka za mu kawo muku shi akwatunan talabijin ɗinku a jerin shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye, wanda za ka iya tarawa ranar Juma'a, Laraba da kuma Litinin. Yawa, to Malam Salihu, baya ga wannan akwai kuma tsarinmu na IVR wanda yake baku dama Ku yi recording muryoyinku ko in ce voice ɗinku akan tambaya ne, ƙorafi ko gudunmawa wanda kuke so a baku ansa kai tsaye. To ta wannan IVR idan zan baka shawara, zaka iya zuwa ka ce kana so ka ɗauki muryarka a waya ko kuma a wani waje ka turo mana ta wannan layi, kamar ko in ce ta wannan lamba da kake gani da take zuwa maka a daidai wannan lokaci. Zaka iya turowa, wanda mu kuma insha Allahu mu ma da muryar kai tsaye zaka ji mun ansa maka tambaya akan wannan batu da kai da kace kana so ka san yadda za a kare kai da cutar jeji. Mun gode sosai. A ci gaba da kasancewa da Arewa 24 da kuma sauran shirye-shiryenmu masu amfanarwa. Mun gode.
Rabi Fedara ya ce, amincin Allah ya tabbata a gare ku, Allah ya ƙara ɗaukaka Arewa 24. Tambaya ta a kan kundin Kannywood ne, me yasa shirin Ga Fili Ga Mai Doki, me yasa baya gayyatar wanda suke sha'awar wasan Hausa kuma a ba su shawari akan hakan? Tambaya daga Rabiu Federe, Kaduna State, Jos Road.
To, wato Malam Rabiu, mun sami tambayarka da kuma magana cewa shin ko ana gayyato waɗanda suke ta'ammali da waɗannan harkoki a cikin wannan shiri na kundin Kannywood. Tabbas daga lokaci zuwa lokaci mukan gayyato mutane, tunda ɗan kallo yana ɗaya daga cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, kuma hakkin wannan shiri ne ya je mana cewa ya yi gamayya, ya haɗa kan kowa wajen ganin cewa an ba da gudunmowa na ci gaban ita wannan sana'a. A lokacin da dama akwai shirye-shirye waɗanda suka wuce wanda 'yan kallo ne suka shigo kuma aka tattauna da su a cikin wannan shiri. Wataƙil baka taɓa haɗuwa da ɗaya daga cikin irin waɗannan shirye-shirye ba, amma muna kan wannan tsarin. Wataran za ka ga ɗan kasuwa, wataran ma'aikacin ko jami'in gwamnati, wataran kuma za ka ga ɗan wasan ko mai shiryawa ko mai ba da umarni kamar yadda aka saba gani a kodayaushe. Mun gode.
Yadda ta kasance kenan a wannan tambayoyi da amsoshi. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma a yanzu gadan-gadan za mu tafi karɓar ra'ayoyin masu kallonmu na waje. Ku biyo mu domin ganin abin da shirin ya ƙunsa.
To alhamdulillah, ga yadda muke gani dai, alhamdulillah, duk da ke yanzu ko kuka fara, so ba mu san manufarku ba, amma dai abubuwan da muke gani yanzu alhamdulillah ba laifi, musamman abin da ya shafi harkar al'adu. Muna ganin kuma kuna yin abubuwa da suka shafi addini. To dama wannan al'ummar tamu abubuwa guda biyu ne: kar ka taɓa al'adunta, kar ka taɓa addininta. To idan ka taɓa addininta za ku samu matsala, in ka taɓa al'adunta za ku samu matsala. To amma dai abin da ya kawo yanzu dai abin da muke gani a ɗan ganin da muke muku, to alhamdulillah ba laifi. Sai dai kuma muna ƙara kira gare ku cewar da Allah ku riƙe amana game da harkar al'adun mutane da addininsu. Kada kawai a bi son zuciyar jama'a suna son kaɗe-kaɗe a yi ta musu kaɗe-kaɗe ba iyaka. A tarbiyyar da ita ce a gaba. Ku taimaka wajen tarbiyyar wannan al'umma, kuma wannan al'ummar tamu tana buƙatar a ilmantar da su sosai sosai, a ilmantar da saboda harkar zamani. Abubuwa da yawa ba mu san su ba, abubuwa da yawa muna buƙatar a mana matashiya, abubuwa da yawa jama'ar mu tana buƙatar a ilmantar da su, a wayar da kansu. To muna fata za ku ci gaba da wannan abubuwa wayarwa, kar ku ɗauki abin da kawai sai abin da jama'a suke so za ku yi musu. Muna fata Allah tabaraka ta'ala ya taimake ku, Allah sa kuma a ci gaba da yin abin da ake yi.
A magana ta gaskiya, ina matuƙar farin ciki da Arewa 24 ba don komai ba saboda shirye-shiryensu da kuma abubuwa da suke yi irin na addinin Musulunci da gargajiya da kuma faɗakarwa akan harkar rayuwa ta yau da kullum. Saboda haka wannan wata sha mai farin jini mai albarka, ba abin da mu ce mata sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara buɗa ta, kuma Ubangiji Allah ya sa ta faka. Wannan shine babban abin da muke farin ciki da ita. Dan magana ta gaskiya, ba a taɓa yin wata gidan talabijin a arewa kuma a ce amma Afirka kamar wannan ba. Wannan shine yasa muke daɗa farin ciki da ita kuma jin daɗi ala kulli halin. Mun gode, Allah saka alkhairi.
Gaskiya muna jin daɗin wannan shirye-shiryen wannan tashar tun da ta fito, tun daga farkon ta, tun tana na site har ta zo ta fito ta bunƙasa, ta sauka daga kan na site ta shiga abu. Amma mu ba especially program ɗin nasu da ya fi burge mu, irin wannan program ɗin da suka ɗauko Daɗin Kowa suka sa shi. Domin duk wanda yake kallon Daɗin Kowa, in dai ya san abin da yake a cikin tsarin rayuwarsa, ana nuna iyaye darasi ne akan cewa duk abin da za su gani ana yin sa, Kamar abin da yake faruwa ne a society ɗin al'umma. Especially kamar irin wannan tashe-tashe hankalin kan da suka fito. Wasu sun zo malamai ne za su zo su yaɗa wa mutane manufar iyaye su saki 'ya'yansu saka ka baka kula da ɗanka ka ga me yake tafiya da shi, me yake wannan. Wani ya auro wata matar, ita wannan matar ba za ta taɓa kula da ɗanka ba. Amma kuma nan shi kuma yaron saboda tension ɗin gida, kai uba ka tafi baka kula, baka duba me yake faruwa a kai. Zai wannan. To amma kana kallon wannan Daɗin Kowa zaka ga especially abu ake akan al'umma domin al'umma su gyaru, su san me yake tafiya a kai. Daga yana ɗaya daga cikin abin da yake wannan ɗin musamman sai irin karatuttuka da wani zubin da za a sa kana ƙaruwa ta wannan. Shi yasa muke farin ciki da wannan tashar, domin mu a Afirka ba mu ga wata tasha wata independent da aka cewa an kafa ta a gidan talabijin wanda za ka kalla a arewa ka ji daɗin ta kamar ta.
Arewa 24 gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryen da suke, kamar Daɗin Kowa, Kyautata Rayuwa, amma abin da ya fi burge ni a ciki shine H4. Gaskiya sun iya shiri sosai da sosai, domin a rayuwata ina son na ga abin da zai sa ni nishaɗi sosai. To amma abin da ya fi sa ni nishaɗi sosai shine a rayuwata kamar Kyautata Rayuwa, su Anisa, su Yusuf, gaskiya suna burge ni sosai da sosai, kuma ina jin daɗin shirin nan sosai. Na gode.
Wannan tasha muna farin ciki da ita, muna murna, kuma ko da yaushe ina kallon ta, ina kallon shirin Daɗin Kowa da Kyautata Rayuwa, wanda abin da muke ba da shawara akai kuma yanzu su fito mana da wani shiri wanda yake zai shafi harkar 'yan salati, 'yan dala'ilu, masoya annabi da sha'irai, wanda mu ba ma gani a cikin arewa. Da haka muna ba da wannan shawara, wannan tasha mai albarka ta fito da wannan shiri wanda za a dinga ganin masoya annabi, 'yan dala'ilu, 'yan ishiriniya, sha'irai masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya kyautata wannan tasha, Allah ya ƙara mata albarka, kuma Allah ya haɗa ta duk duniya gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Gaskiya Arewa 24 tana burge ni sosai da sosai, musamman game da shirin su na Daɗin Kowa da Kyautata Rayuwa. Domin duk ranar Asabar shirin na nasu na Daɗin Kowa baya wuce ni. Ina jin daɗin shirin nan sosai da sosai.
Gaskiya ni dai shi babban dai shirin da na fi so a Arewa shine shirin Hausa Rappers. Kamar yadda Nomis G yake yana yin lokaci ɗin nan, yana burge ni, yana nishaɗantar da ni. Amma dai ina da wannan ɗina da zan faɗa. Shine ya kamata a ce Arewa suna shigowa cikin lunguna, suna ɗaukan irin yaran nan wanda suke dai matasa suke waƙoƙi. Suna ɗiban su saboda za su encouraging ɗinsu akan abin da suke yi. Yauwa, shine best abin da zan faɗa yanzu.
Hakika Arewa 24 muna jin daɗin kallon shirye-shiryenku, musamman shirin Akushi da Rufi, Daɗin Kowa da Kundin Kannywood da dai sauransu. Amma akwai wani ƙorafi guda ɗaya zuwa biyu. Idan aka yi wasu shirye-shiryen sai a daɗe ana sawa, ai ta maimaita su. Sannan kuma ana sako da fina-finan Hausa, yanzu kuma an rage sako irin wa'innan fina-finai na Hausa. Kuma gashi mu muna jin daɗin kalla. Amma mun gode muku, Allah saka da alkhairi, Allah ya sa ku fi haka.
Ni gaskiya shirin da Arewa suke yake burge ni shirin Taka Leda. Saboda ni gaskiya na kasance tun ina ƙarami ina son taka leda sosai. Kuma akwai 'yan bal ɗinmu na nan gida kamar su Rabiu Pele, yana burge ni sosai, ina son ganin sa matuƙa. Sannan ina yin ƙoƙari ina yin koyi da yadda yake yin bal ɗinsa. Da haka wannan shiri gaskiya yana burge ni sosai kuma ina so in kasance cikin ganinsa. Da haka nake cewa Allah ya taimaki wannan tasha, Allah ya bar su.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Jamila Abubakar. Ina kallon shirye-shiryen Arewa 24 kuma suna faɗakar da mu, suna ilmantar da mu. Suna ilmantar da mu bara ma kaman Daɗin Kowa da Alawar Yara da 'Yan 99. Amma dan Allah me isa ba a sako mana 'Yan 99 sosai sai dai ranar Asabar kaɗai? Me isa dan Allah a rinƙa yawan sako mana shi saboda mu yara muna kalla, yana ilmantar da mu kuma yana faɗakar da mu. Mun gode.
A gaskiya Arewa suna burge ni, musamman shirin su na Daɗin Kowa. Ina jin daɗin shi, musamman yadda shirin yake zuwa, suna amfani da yin shi a weather, duk weather da muke ciki shirin yana canjawa akan weather ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sadiqa Habib Abba. Hakika ita wannan tasha ta Arewa 24 muna jin daɗin ta sosai, inda suke mana shirye-shiryen su masu ƙayatarwa, kuma suna fito mana da al'adun Bahaushe. A duniya ana haska Bahaushe cewar yana abu masu kyau, dama ɗabi'un Bahaushe masu kyau ne. Musamman shirin su na Daɗin Kowa, Wannan shirin sosai yana burge mu sosai, Daɗin Kowa, saboda Daɗin Kowa shiri ne wanda babu batsa a ciki. Zaka iya kalla a gaban kowa, babanka, babanka, ƙannenka da kowa da kowa. Duk wata al'ada ta cikin Bahaushe, ta Bahaushe, Daɗin Kowa yana haska ta. Ba wani ƙasa a ciki ko musƙala zarratan. Saboda wannan shirin sosai yana fito mana da wannan martabar tamu a cikin duniya gabaki ɗaya. Domin duk duniya ana kallon tashar Arewa 24. Sannan kuma shiri na Tauraruwa, shi ma wannan shirin yana burge ni sosai, da kuma shirin Matasa a 360. Wannan shirin yana sa matasa su ringa zabura akan neman nasu, domin suna ganin yadda ake, domin suna ganin yadda duniya take yin abubuwanta, mutane suna abubuwa na ci gaba, su kuma idan ba su abu marasa kyau to suna ɗan gyaggyarawa saboda wannan shirin. Musamman harkar nan ta shaye-shaye da ta yawa yanzu, to da wannan shirin na matasa yana ƙara daƙile wannan ɗabi'ar.
Yadda ta kasance kenan a waɗannan ra'ayoyi na ku masu kallon mu. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Wanda kuma kamar yadda kuka sani, Arewa 24 tasha ce ta duniya. Kuma ko ina a duniya muna da masoya, muna da masu kallo, kuma akan kawo mana ziyara. To yau ma mun yi manyan baƙi. Daga ina suke? Daga jamhuriyar Nijar, ma'ana nan maƙotanmu. Waɗannan baƙi ba wasu ba ne, 'yan jarida ne na jamhuriyar Nijar, waɗanda suka haɗa da Zubairu Mamman da Sani Ɗan Bello. Kada yan ƙarar da ku, ku biyo mu domin ganin ziyarar tasu. To masu kallon mu, yanzu kuma kamar yadda kuke gani muna tare da baƙi. Kun san kamar yadda nake gaya muku ko yadda yake a kullum, tasha Arewa 24 tasha ce wadda take ta duniya. To amma kamar yadda kuke gani muna samun baƙi daga ko'ina. To kuma ga maƙotanmu na kusa, in muka ce maƙotanmu na kusa, ko ban gaya muku ba kun san zan faɗi ƙasar Nijar ne, wato jamhuriyar Nijar, a inda muka karɓi baƙuncin mutane guda biyu. To a cikin masoyanmu na Nijar akwai waɗanda suka yi tattaki, kuma su ma 'yan jarida ne. Suka yi tattaki suka zo har nan tashar domin su zo su ma su ba da tasu gudunmawar a tashar Arewa 24. Kamar yadda kuke gani muna tare da su a wannan ɗaki namu. Akwai Malam Mansur.
Mansur Sani.
Mansur Sani Ɗan Bello, wanda shine wanda ɗan jarida wanda yake a Rediyo Sarauniya kuma ta garin Maraɗi. A tare da shi akwai Zubairu Mamman, wanda shi kuma Zubairu Mamman kamar yadda kuke gani mai ɗaukar hoto ne. Kun san kuma tashar talabijin ba ta tafiya sai da masu ɗaukar hoto. To Malam Mansur, sai a yi wa masu kallo sallama.
Assalamu alaikum masu kallon mu da kasancewa tare da mu musamman a wannan tasha mai albarka, kafa ta duniya baki ɗaya a duniyar Hausa, Arewa 24, barkanmu da warhaka.
To, Malam, a yi wa masu kallo sallama.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro. Muna muku sallama da ziyartar wannan gida mai albarka Arewa 24.
Bari in fara da kai Malam Mansur Sani, kamar yadda kake ma'aikacin gidan rediyo kuma kake gabatar da shirye-shirye a gidan talabijin, yaya kake ganin ingancin Arewa 24?
To alhamdulillahi, ala kulli halin abu in ya kasance mai amfani ne kuma mai gamsarwa, a duk inda yake zai kasance mai inganci. Musamman ma wannan tasha ta Arewa 24, idan zan duba ta in kwatanta ta da sauran tashoshi masu watsa shirye-shirye a bisa satellite ko kuma a faɗin duniya baki ɗaya, zan iya kiranta da cewa ta zama gagara badau. Saboda ko ina, ko ina, ko ina, ko ina, yaro da babba da tsoho da 'yan mata da samari, kowa yana gamsuwa, yana ƙayatuwa, kuma yana aminta, kuma yana soyuwa dangance da irin kyaukyawa da daɗaɗɗun shirye-shirye tatattu waɗanda wannan tasha take bayarwa. Saboda abubuwa ne wanda suka taɓo zamani, suka taɓo gargajiya, suka taɓo komai da komai wanda dukkanin rayuwar ɗan adam a matsayin shi ya na mai son nishaɗi ya ji shi cikin rayuwa ta gari yake buƙata ya ji kuma ya gani.
To Malam Zubairu Mamman, idan zan dawo kanka a matsayinka na wanda yake mai ɗaukar hoto, a wane mizani za ka sa hotunan tashar Arewa 24 a duniya?
Gaskiya, hakikanin gaskiya akwai bambanci sosai. Saboda ni nake yawan shiga irin gidaje wanda nake yawan bisa kan ɓangaren ayyukan da nake ina gani ko ba haka ba. Kuma alhaƙiƙanin gaskiya ana gamsuwa da irin shirye-shirye wanda ake yi Bisa kan faɗakarwa da ake yi duka suna da yawa, ba sai na zazzana ba da wani da wani. Musamman ma akwai wani shiri wanda akwai wani wana kuke cewa ko wanda ya ce shi ya tahi wajen madan shi ko in ce matar shi ta yi mishi wata sanwa, ya ce shi bai ma taɓa ganin, bai taɓa cin irin ta ba. Sai ni ce to ni na san abin da ya sa, saboda ka gani tana ko da yaushe ma'abuciyar kallon Arewa 24, kuma suna kallon ire-iren sanhohi irin wanda ake yi ga yanda ake sarrafa kaza a sarrafa kaza, ko ba haka ba.
Na'am.
To shine kawai dalili.
Malam Mansur, idan zan dawo kanka, a matsayinka na wanda yake ma'aikacin gidan rediyo a Maraɗi, kuma sannan kana yin shirye-shirye a wasu gidajen talabijin. A matsayinka na wanda ya san waɗannan kayayyaki, wato kamar da ake amfani da su wajen ɗaukar shiri da sauransu.
Na'am.
To zuwanka gidan Arewa 24, ko za ka iya bayyana wa masu kallo abin da ka gani?
Na sha mamaki sosai.
Na'am.
Domin yadda tunanina ya bani abubuwa daban-daban, abin sai na ga ya wuce tunanina. Saboda gaskiya an haɗa kayan aiki a wannan tasha ta Arewa 24, don ina ji a Afirka, don ban san saura wurare ba. Anya, anya, anya akwai tashar da ta kai Arewa kayan aiki da ma'aikata waɗanda suka san aikinsu. Saboda abin an yi mashi tsari daidai gwalgwalo tare da dokoki waɗanda matuƙar ire-iren waɗannan dokoki suna zauna a ire-iren waɗannan ma'aikatu, to babu shakka gaskiya a kowace irin ma'aikata, musamman harkar media, za ta ci gaba da tafiya irin yadda ya dace. Don akwai kayan aiki barkatai. Fi sabilillahi akwai kayan aiki daidai da wannan zamani. Don ko turawa ina tunanin waɗannan kayan dai ga wannan zamani, ga wannan ƙarni, suka san suka kalli hoto sun san da cewa Arewa ta fice baki ɗaya a duniya baki ɗaya. Don game da kayan aiki gaskiya faɗi ma ɓanna baki ce da ɓata lokaci.
To alhamdulillah. To ina dawo kanka Malam Zubairu Mamman, a matsayinka na wanda aka haifa a Nijar kuma ka taso a ƙasar Nijar, kamar yadda ka sani Hausawa mutane ne masu al'adu sosai. Kuma Hausawa kamar Najeriya da Nijar, ta yadda Muhammadu Gawo Filinge yake faɗa, Najeriya da Nijar daidai suke.
Daidai suke. Daidai suke. Na'am, na'am.
To kana ganin kamar Arewa 24 tana kamar gamsar da mutanen Nijar ta ɓangaren al'adunsu da wasu kamar hulɗoɗi nasu waɗanda kana ganin Arewa 24 tana wannan?
Haƙiƙanin gaskiya tana yi sosai sosai. Saboda ban san ba me kuke ce ma kamar a ce wannan kwagiri wanda ake kamo ire-iren yawa ko mu sai muna iya mu
Anten ko satellite haka.
Eh, oho, na'am.
ce anten ko kuma ku ce irin receiver su wane da sauransu. A haƙiƙanin gaskiya a lokacin nan ba su da yawa.
Eh, na'am.
Kana ganin su sai gida ɗaiɗaikun ne ko wanga gida.
Na'am.
Amma ga yanzu dalili da Arewa 24 ko ba haka ba.
Na'am, na'am.
Amma mafi akasari ba a cewa duka ko ina akwai.
Akwai.
Amma mafi akasari yanzu sabili da Arewa 24 duka irin abubuwan shirye-shiryen, don wani yana iya ba wani labarin cewa akwai wata sabuwar tasha bisa kan kaza da kaza da kaza mutum da sauransu.
Na'am.
To gaskiya mutane suna ƙoƙari sosai. Ɗaiɗaikun gidaje ne za ka shiga ba za ka tarar da an sa irin kwagiri wanda za a rinƙa kamo. Kuma musamman ma a'a za ka zuwa ka iske Arewa ce ake kallo.
Na'am.
Duk inda za ka zuwa mafi akasari ka iske Arewa ce ake kallo.
Na'am.
Kenan ka gani wanga abun yana ɗaya daga cikin irin gudunmawar da Arewa take kawo ma mutane da irin abubuwa na faɗakarwa da nishaɗantarwa da ire-iren wasu abubuwa wanda kuna ganin kamar abubuwan nan tsarin na wanda kuke yi na matasa, musamman ma ga matasa duk na duniya wanda ke kallo sun ɗauki cewa to ya kamata matashi ka san abin da kake yi bisa kan ka san yadda za ka yi dai ka san ciwon kanka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Misali kamar ɓangaren yadda za ka yi kamar an yaƙi da wani zaman banza kamar wa'azantarwa.
Na'am.
Yawa ba sai an ce wa mutum kowa ko da ke kowa ya san ya kamata ko ba haka ba. Amma wannan to amma wannan makamancin irin wannan abubuwan da ake yi ga in ka yi abu kaza ana gayin mutane a zahiri.
Kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani.
Ga shi in ka nuna ba ka da aikin yi ko wani wane ne ga abun da yake kasancewa gare ka gashi gashi dai sauransu dai.
Na'am.
Ya na'am.
Malam Mansur, idan na dawo kanka daga ƙarshe, kana ganin wace shawara za ka ba wa tashar Arewa 24 a matsayinka na wanda yake cikin irin harka ta jarida da kuma harkar ɗaukan hoto da harkar talabijin?
To Arewa 24 ni gani nake in aka ce Arewa 24 ma kamar idan saboda wannan tashar Ba wata 'yan Najeriya ba ce ba.
Na'am.
Su fa sani fa tare da 'yan uwansu makwabciya, wato jamhuriyar Nijar.
Na'am.
Don mu wannan tasha a zahirin gaskiya mun ma fi kowa jin daɗin ta.
Na'am. Ye?
Mun ma fi kowa jin daɗin ta, kuma mun lura da cewa al'umma suna gamsuwa da irin shirye-shiryen da suke gabatarwa.
Na'am.
Saboda babu dare ba rana, duk lokacin ko da bacci kai ka falka a duk nahiyar da kake, matuƙar za ka lalabo za ka ga wani abu wanda yake gamsar da kai, kuma ko kai wane ne duk abin da kake so.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Sai dai misali in kai matashi ne akwai shiri wanda za ka gani cikin wannan shirye-shiryen zai burge ka.
Mm. Na'am.
In kai dattijo ne akwai shirye-shirye wanda za a baka wanda za su burge ka.
Mm.
To gaskiya ina ƙara ba da goyon baya na shawarwari da a ci gaba da yaɗa ire-iren waɗannan shirye-shiryen.
Mm. Na'am.
Sannan kuma a ɓangaren al'adunmu na ƙasar Nijar da ake ɗan ziyartowa lokaci zuwa lokaci, to ya kamata a ƙara.
Mm. Na'am.
Ana yi amma ya kamata a ƙara. Don wannan tasha da kake gani gaskiya ba ta 'yan Najeriya kaɗai ba ce ba, yadda take da ɗan wannan kore ɗin da fari, yadda tutar Nijar ita ma kawai ƙarawa ne za a zama ruwan goro, to ya kamata a ɗan daɗa.
To, anya baka yi son kai ba? Akwai fa Kwatano, Jamhuriyar Benin, Jamhuriyar Benin.
Akwai kwatano. To wai in tambaye ka malam, ina ne ke da al'adu da kaya ka yi magana irin yadda kake so a fahimce ka kamar Nijar?
Mm. Gaskiya ne. Eh, haka ne, haka ne.
Duk Najeriya ba su da abokai,
Akwai Kamaru, akwai Sudan, akwai Chadi, akwai
amma ba su yi Nijar Hausawa ba, ba su yi Nijar sa riga babba ba irin wanda kake sawa, ba su yi Nijar cin dan wake, alale da sauransu ba yadda Najeriya take.
To gaskiya ne. To amma ka san akwai Hausa a duk duniya.
Na sani akwai a ɗan ratsa mu
Na yadda, amma gaskiya ne. Ai ɗazu na faɗa na ce Najeriya da Nijar daidai suke.
daidai suke, kuma sai a ɗan ratsa mu wannan ɗan alama a ɗan ratsa, ai ƙarasawa ne za.
To ina ganin dai duka-duka abin da za mu iya kawowa kenan. To masu kallon mu, kamar dai da kuke gani, kuna ganin ga shirin ya ɗau zafi. Ga kuma wato sai nake ganin ma kamar abokan namu na Nijar, wato Malam Mansur da Malam Zubairu, kamar ma sun fi mu ma shauƙin Arewa 24 ɗin. To ba dan abin nan ba, saboda lokaci yayi mana, dole a nan za mu gintse shirin. A madadin su baƙin namu Zubairu Ɗan Bello da kuma wato shi Zubairu Mamman 'yan ƙasar Nijar, muke cewa mu haɗa shiri na gaba. Yadda ta kasance kenan a wannan ziyara da muka samu daga 'yan jarida mutanen jamhuriyar Nijar. Muna fata za ku koma Nijar lafiya. Da wannan kuma za mu tafi saƙonmu na mako. Sako daga Shafi'u Adamu Rijau. Salam Arewa 24. Dan Allah ku bani dama domin in yi jinjina da yabo a gare ku. A gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku kamar irin su sana'o'inmu da kuma matasa a 360. Tabbas waɗannan shirye-shirye naku guda biyu ko a kansu kaɗai kuka tsaya to kun cancanci a yaba muku. Arewa 24 na ce haka ne, duba da yadda shirin yake ƙoƙarin taimakawa matasanmu da su daina zaman banza, kar su zama masu mutuwar zuciya, su tashi su nemi na kansu ta yadda za su taimaka ma kansu da kuma al'umma ga baki ɗaya. Kai, Allah ya ƙara ma wannan tasha taku albarka. Keep up Arewa 24. Allah ya sa ku haka, amin. Daga Shafi'u Adamu Rijau, jihar Niger, Nigeria. Saƙonmu na mako kenan, wanda kuma da shi ne za mu naɗe tabarmar shirin, ba don mun gaji ba sai dai don lokacin ya yi mana halinsa. To a madadin su waɗannan manyan baƙi 'yan jarida abokan aiki na jamhuriyar Nijar, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.